الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Muna dai cikin suran Asasi wadda ake ba da kisoshi na annabawa, musamman shi Annabi Musa da musamman shi da aka aiko shi wajen Fir'auna da kuma a Hamana da Karuna da dai Hassan da an yi magana su a cikin wannan sura. Ko da yake shi Karuna nan gaba ne kaɗan za a yi magana sa, amma bayan an yi magana Annabi Musa ɗin kuma sai aka ci gaba da magana da Qurayshawa da irin yadda suke karɓan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma irin yadda shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama yake ba da amsa dai ga Allah subhanahu wataala, yake ba da misalai na gaske shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jiya an yi mana magana cewa su ma'abuta kafirci da suke cewa a su ya za a saukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aike ga su. To shine Allah ke cewa rabbuka ya khaliqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi ke zaɓin abin wanda ya so ya bashi abin da ya so kuma ya halicci abin da ya so. Amma cikin zaɓin har aka yi magana cewa ko da kai ka tabbatar da ka tattara zaɓin ka duka baki ɗaya ka maida ma Allah. Zaɓin Allah shine zaɓin ka. Ko da wani abu za kai to kai ƙoƙari ka nemi zaɓin Allah akan wannan abu. Ko me kake son abu to ka ba Allah zaɓi, abin da ya zaɓa maka to ka yarda da shi wannan zaɓin da ya maka. Ba ka da zaɓi sai zaɓin Allah. Daga baya kuma aka yi bayanin cewa yana daga ayoyin Allah inda muka kwana, Allah ya sanya dare da rana don a natsu cikinsu kuma don a nemi abinci. To aka yi bayanin cewa shi da Allah zai kawo mu dare duka baki ɗaya, to ina za mu samu ranar da za mu nemi abinci a ciki? Kuma da ya samu rana duka baki ɗaya, to ya za a yi mu samu sukunin da za mu huta? Saboda haka yanzu sai Allah ya ce wa min rahmatihi, shina daga rahamarsa shi Allah, ja'ala lakum al-laila wan nahara, ya sanya muku dare da rana da taskunu fihi, dan ku natsu cikin shi bil laili cikin dare, a samu sukuni cikin dare. A wala tabtagu min fadlihi, kuma ku fita daga falala ta fin nahari cikin rana lil kasabi saboda neman abin rayuwa. Da rana sannan ya kamata kowa ya je ya bi abin da yake buƙata ya bida. Da dare kuma a ƙoƙari a samu abin da aka biɗi a abinci. Ba wai kullum shi wani cewa duk sanda aka ambaci dare ba a cewa nika namu don ku yi bacci. A'a, da taskunu don ku natsu. An ce mahaifiyar Annabi Suleiman ta ba shi shawara take cewa kar ka riƙa bacci cikin dare. In kana bacci cikin dare ka tashi talaka a ranar kiyama. Da rana ka ƙara rayuwarka wajen neman abinci, da daddare ka ƙara rayuwarka wajen bacci. To me za ka samu ga wajen Allah kenan? Saboda haka ya kamata ka tashi ko da daren ko da ranar ka riƙa yin wajen neman abincin. Duk sadda wani abu ya taho kamar da aka yi bayani jiya, kai ƙoƙari kada wani abu ya shagalar da kai ga bauta Allah. Da lokacin sallah yayi ka taho, da lokacin ibada yayi ka taho. Haka cikin dare kuma ka tashi ka yi ta ƙoƙarin ibada kamar da Allah ya yabi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi umarni, wa Min al-layli fatahajjal bihi nafilatan laka asai an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Kuma ya yabi sahabbansa, kanu qalilan min al-layli ma yahjauna wa bil asharihum yastaghfiruna. To saboda ka kai ma ka tashi kai ta ƙoƙari, ba kai ta bacci ba. La'allakum tashkuruna, ko dan ku gode ma Allah ni'imar da ya maku. Ga ni'imar dare, ga ni'imar rana. Da rana a fita, da dare a zo a huta a natsu. Ko da ba kai baccin ba, don wani aiki za ka yi cikin dare, ba wanda dai kowa yana cikin ya natsu, ba wanda zai ma sallama, ba wanda zai zo ce yana son wani abu wurinka, duk abin da kake so sai ka yi. Shi yasa ibada cikin dare, daren na ƙarawa, tana ƙara zaƙi, kuma tana ƙara soyuwa wurin Ubangiji Allah subhanahu wataala. Shi yasa ake son koda baka komi, to ka tashi cikin dare kai raka'a biyu. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ji kan mutumin da ya tashi da daddare ya falakar da iyalin shi, suka tashi suka yi sallah ko da nafila raka'a biyu ce. Manzo Allah ya ce kuma ita ma mata in ta tashi ta yi ƙoƙari ta tada mijinta, in ya kiya ta dan yawa mai ruwa ya tashi su yi sallar nafila raka'a biyu. In suka yi sallar nan, shi ya tada ta suka yi sallar nafila raka'a biyu, ko ita ta tada shi suka yi sallar nafila raka'a biyu, kutiba min az-zakirin Allah kaseeran wa zakirati. Za a rubuta su cikin masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah mata. Saboda haka ana son a tashi cikin dare a yi ƙoƙari a riƙa tsayuwa ciki, ana bacci, ana tashi ana ibada. Wala tabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkuruna ni'mata fihima, ko dan ku gode ma ni'imar da Allah ya maku cikin ta. Wa yawma yanadi.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma yanadihim, tunanin da ake kiran su, fa yaqulu, a ce aina shuraka iyal ladina, ina abokan tarayya ta wanda kuke hada ni da su, allati alladina, wannan da kuntum kuka zamto kuma da kuna riyawa, kuna cewa su abokan tarayya ne ga Allah. Abin da sa ake cewa riyawa ƙarya ce, saboda Allah bai da abokin tarayya. Ba abin da Allah bai sani ba cikin halitta shi kamar abokin tarayya. Allah bai san yana da abokin tarayya ba, Allah shi kadai ne bai da abokin tarayya. Ko da an ce akwai abokin tarayya, to shi dai Allah bai san da shi ba, shi kadai yake. Wa naza'ana.
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa naza'ana, muka fitar, mun fitar min kulli ummatin, mun fiddo min kulli ummatin, daga kowace al'umma shahidan, mai ba da shaida gare su, wa huwa nabiyuhum, su ne annabinsu, yashhadu alaihim mimma qalu, ya ba da shaida gare su abin da suka faɗa. Kowane annabi shi zai zama mai ba da shaida ga al'umma ta. Kamar da ake ta bayani, in an biɗi shaida sai su ce ba a zo masu ba. Kai na shaida ka isar da aike, ce na isar, su su ce bai isar masu ba. Ma ja ana min bashirin wala nazir. To daga baya dai har mu zo al'umma manzon Allah mu ba da shaida, in muka ba da shaida to magana ta riga ta kare. Yawwa. Wa qulna hatu burhanakum, mu ce masu to ku zo da dalilin ku na cewa alama qultum, a bisa abin da kuke faɗa min al-ishraki, daga shirka, cewa Allah na da abokin tarayya, ku zo da shaida. Dan duk wani abu in za ka yi to sai ka zo da shaida shi, in baka zo da shaida ba to ya zama ƙarya mutum ke. Fa alimu, wannan za su tabbatar da annal haqqa, cewa ashe tabbatar ta gaskiya fil ilahiyyati, cikin ubangijin taka take, lillahi, ga Allah yake. La yushariku fihi ahad, wani ɗaya bai sharika da Allah cikin ubangijin taka, Allah shi kadai ne. Ma kanu yaftaruna, abin da suka zo suna kirkira, waralla anhum, ya faku gare su fid duniya, cikin duniya, anna ma'ahu sharika, suna cewa Allah na da abokin tarayya, Allah bai da abokin tarayya. Ta'ala an zalika, Ubangiji Allah ya girma ya ɗaukaka gabarin abokin tarayya. Da yake cewa na za'ana wa isharatun ila anna shirka amruhu azim, shi dai hada Allah da wani abu, mushrikanci, al'amari ne mai girma. Amruhu azim, la shay'a ajlabu, babu wani abu mai jawowa minhu, daga gare shi, liga rabin lahi, ga azaba Allah. Ba abin da ke jawo ma ɗan adam azaba Allah kamar hada shi da wani, kamar hada Allah da wani abu. Allah shi kadai yake bai da abokin tarayya.
كما أن التوحيد
Kamar yadda tauhidin shi ma mai girma ne.
عظيم لا شيء أجلب منه لرضا الله.
Ba wani abu mai jawo ma samun mutum yarda Allah kamar tauhidi. Amma tauhidin irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, da irin wanda sahabbai suka yi, da irin wanda bayan Allah na ƙwarai suke yi. Ba tauhidin da aka kirkira ba bayan wajen shekara 600, a ce duk abu kaza kayi, a ce kayi mushrikanci, Abu kaza mushrikanci ne, abin da lokacin manzon Allah da lokacin sahabbai, duk wannan karnonin guda huɗu, duk wannan abubuwan in kai su ba wanda zai cewa mushriki. Sai bayan shekara wajen 600 da wani abu sannan aka samu wasu mutane ko in ce wani mutum ya hito yana nuna cewa abu kaza kafirci ne, abu kaza kafirci ne, tauhidi kaza ne, tauhidi kala kaza ne. To wannan ba shi yake magana ba. Lokacin manzon Allah cewa an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Da lokacin manzon Allah da ka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, to shikenan ka zama musulmi. To amma a kirkiro wasu abubuwa wanda Allah bai ce ba, Allah bai ce ba, a ce wai dole sai ka yi su sannan in ba kai ba jinin ka ya halitta, wannan gaskiya akwai matsala ƙwarai da gaske. Duk wannan abubuwan suka kawo matsala cikin addini, suke kawo rikici cikin addini. Abinda in ka ce albarkacin manzon Allah a ce ka yi kafirci, in ka ce a baka dan annabi a ce ka yi kafirci, in ka ce za ka tai ziyarar manzon Allah a ce ka yi kafirci. A'a, ziyarar masallacin shi za ka tai ba ziyarar shi za ka tai ba. Daɗa ko a riga wani shi da masallacin in bancin manzon Allah da masallacin bai ya samu, ai bai samu ko. Kuma ka ce ka tai ziyarar manzon Allah, to da manzon Allah da masallacin waye? Ai shi manzon Allah shi ya gine shi ko? Hawal hibbu Ibrahima kada za'ir kada ja'a za'ira ko? Yace wai gashi nan dai shi masoyi ne shi Ibrahim, shi dai ya zo ziyarar manzon Allah. Yace wanda ya tafi ziyarar wani ba annabi ba, to shi dai ba ruwan shi da shi ko? Saboda haka shi dai ya ce shi dai manzon Allah ke ziyara. Saboda haka kowa in ya tafi ya tafi ziyarar manzon Allah, dan ka kudurce cikin wai in ka kudurce ma annabi ka tafi ziyara to baka ƙasar tahiyar sabo ce, baka ƙasar tunda ka tafi ziyarar manzon Allah, baka ƙasar, baka rage sallah, saboda ka ce ka tafi ziyarar manzon Allah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la tashuddu rihal illa ila masjidis salat wal masjidil haram wa masjidi hadha wa masjidil baitul maqdis. Wai ba ka ɗauka sirri ka ɗaura ka ce ka tafi ziyara, ka tafi wani abu, sai to in ka ce ka tafi ziyarar manzon Allah to ka saba ma. To da kake ɗaura sirri ba ka tai kasuwanci, ka tai abubuwan da kake ganin dama duk ka tai wannan duk ba hana ba, sai dai ziyarar manzon Allah shine kadai ke kafirci. To saboda haka a gaskiya ai ƙoƙari, ai ƙoƙari, ko da yake alhamdulillah irin wannan abubuwan suna samu da abubuwan da ake cewa kafirci ne, kafirci ne, to a yanzu sun fara sauƙi da yawa. Kaga yanzu su laya, su rubutu duk sun samu shigowa. Ko da sai a ce laya kahirci ce, rubutu kahirci, kama yanzu alhamdulillah da yake ana karatu, kuma ana karatu ana samun sauƙi. Yanzu laya ba kahirci ba ce, rubutu ba kahirci ba ne, tasbaha ma a riƙe, ka gane ko? Duk wannan sun shigo. To kaga alhamdulillah kaga ana tafiya, ana tafiya, wata rana wasu ma ɗin abubuwan da ake magana duk sai sun shigo, dama sai ga rashin ba da amsa ne. Amma alhamdulillah ana karatu, ana karatu. A wannan sharifin nan babba na Saudiya, Alawi ko? Eh, alhamdulillah da can da ake tattauna wasu abubuwan da ana cewa shirka ne, kafirci ne, to sai aka dawo ana cewa bid'a ne. To abin da ake cewa kafirci ya komo bid'a, ai kaga an fara samun sauƙi. To yanzu kuma daga bid'a ma an fara gano wasu abubuwan yanzu ma su ma sun lahiya launi ai. To kaga alhamdulillah, amma da can an jajirce ana ta cewa kafirci ne, kafirci ne, wanda ya kaza, wanda ya daure laya ya zama mushriki, wanda ya sha rubutu, wanda nake jin typhoid mata kama shi ya sha tawada banza, ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo sauƙi. Alhamdulillah, alhamdulillah, wata ran za a waye gari duk wannan abubuwan da ake sha kafircin ne, in karatu yawa mutane kan sai waye, wanda ake gama gaya mawai suna yadda suka yi karatu ko, to za ka ga duk abin ya dawo lafiya ya zama normal, ana tafiya lafiya. Muna fatan alheri. Yanzu wa'anda iyayensu suka kawo abin magana suna dawo suna cewa a dawo a haɗa kai ko a dawo abubuwan da aka yi duk baya an yahe, a dawo a ci gaba da sallah wuri ɗaya. To kaga wannan abin ai an fara samun sauƙi. Muna fatan Allah ya ƙara sauƙaƙa shi, albarka manzon Allah, musulmi su haɗu masallaci ɗaya, su haɗu uwa ɗaya uba ɗaya, a dawo tauhidi ɗin na manzon Allah. Da ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ai ma rangwame ko menene. Manzon Allah sauƙi gare, ba a san hidda mutane daga cikin addini, an san a jawo su, a jawo su, a jawo su. Muna fatan Allah taimake mu. Wannan za'ana min kulli ummatin shahid wa qulna hatu burhanakum fa alimu anna al-haqqa lillahi wa dhalla anhum ma kanu yaftaruna. Kafirci ba ƙaramin abu ba ne ba, mutum ya kama a ce mai mushriki ba ƙaramin zagi ba ne. Wani zagi na ƙarshe ya tashi a ce ma kai mushriki na, mushriki ba kafiri ba kenan. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. To saboda haka muna.
Fatan Allah shi daidaita mai hada mu baki ɗaya. Inna Qaruna.
إن قارون كان من قوم موسى فبغي عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح لا يحب الفرحين.
Inna Allaha Ana ba da kisan Annabi Musa da irin abubuwan da suka faru tsakanin shi da wanda aka aiko wurinsa Fir'auna, da irin yadda Hamana ya ba da babbar gudunmuwa wajen kin Fir'auna kai bi Annabi Musa, da kuma yadda suka tattaushe mutane dai da hankalinsu a mai da mutum wawa a hana shi dai ya bi Annabi Musa. To duk aka gama wannan bayani, to sai aka tsaya aka gaya ma mutanen Makka hujjoji waɗanda suka nuna gaskiya aiken manzon Allah. Dan can da aka gama kissa Annabi Musa sai aka ce duk wannan abubuwan kun ga manzon Allah ya gaya muku su, duk bai nan aka yi wannan abu, amma duk aiko mashi muka yi. Wannan ya nuna cewa shi manzon nan manzo ne mai gaskiya, duk bai ba duk abin da ya faɗa Allah ne ya ce mashi. To yanzu an zo cikon na biyu, cikon na uku ko in ce na huɗu, ga Fir'auna, ga Hamana, ga Karuna, ga Samiri, duk an yi magana su ko. To sai mutanen su suka yi maganganu marasa daɗi. To yanzu bayan an tsaya an kawo hujja, an gaya mutanen Makka cewa gaskiyar manzon Allah, to kuma za a gaya cikon mutunan da ya yi ma Annabi Musa, shi ko wannan munafuci da Samiri da Karuna su munafukai ne, da hassada da ganin kyashi na Annabi Musa suka ja shi Karuna da mahaifin Annabi Musa da mahaifin Karuna uwa ɗaya uba ɗaya. To da Allah ya ba Annabi Musa annabta, ya ba Haruna annabta, to shi kuma ɗan amin su ne, to sai kuma riƙa ganin kyashi. To shi ba shi me za a yi mashi shi kuma? To su sun zama su wannan annabi, wannan annabi, shi ko sai ta bin su haka nan, shi ma sai an mai wata daraja. Manzon Allah, shi Annabi Musa ya ce mashi wannan abu ba mu ba ƙoƙarin mu ba ne, Allah ne ya ba mu. To kuma shi an bashi kuɗi, to da aka bashi kuɗin, su an ba su annabta, shi an bashi kuɗi. To da aka bashi kuɗin kuma sai da yake dai akwai hasada, duk da kuɗin sun samu, to kuma sai riƙa ganin kyashin Annabi Musa, ai dai shi annabi ne ko? To sai dinga yi ma manzon Annabi Musa butulci. In ya Annabi Musa ya ba da umarni sai ya kibi, ya samu wasu mutane ya ware suna biye da shi. Ka san mai kuɗi duk abin da ya ce wani lokaci tun can ma ba yanzu ma ko duk abin da ya ce mutane sai kaga suna bi ƙwarai da gaske, ko gaskiya ne ko ƙarya ne. To shi sai ya ware ya riƙa saba ma Annabi Musa, ya zama munafiki. Annabi Musa na ba da umarni shi yana bi, yana warwarewa daga baya, har ta kai dai hasada ta yawa, Allah ya halaka shi. To shine za a gaya mana aka ce inna Karuna, ana nuna dai wannan abin da yake nuna mana ka sarauta ko karatu ko kuɗi su ja mutum ya yaƙi da Allah. In mutum kowane ne in ya yaƙi da Allah, Allah na karya shi. Komin kuɗinka, komin mulkinka, ba ka jayayya da Allah, kuma ba ka jayayya da na Allah. Duk wanda jayayya da na Allah, ko ya jayayya da annabin Allah, ko ya jayayya da na Allah, shi wannan komai ake ganin bai da ƙarfi, sai Allah ya karya wancan, ko shi wane ne. Wa inna jindana lahumul galibuna man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Gare Fir'auna ya mallaki duniya duka baki ɗaya, ya mallaki ƙasar Misra duka baki ɗaya shekara 400, amma Annabi Musa ya zo da shi ba wuƙa ba komi ba komi, amma sai da ya ga bayansa. Ga Karuna ya mallaki kuɗi, duk duniyan nan ba taɓa samun mai kuɗi kamar sa ba, amma ya jayayya da na Allah, amma Allah ya karya shi. Saboda haka komin kuɗinka, komin mulkinka, in ka gana Allah kai ƙoƙari ku lallaba da shi ka zauna lafiya da shi. Shi ya baka haƙƙinka, dama shi ne Allah bai jayayya da wanda Allah ya ba kowa, bare musamman mai mulki. Duk wanda yake na Allah to bai jayayya da mai mulki, ko kafiri ne zai zama mai biyayya gare shi, tunda ya san Allah ne kafa shi, kamar da muka bayani jiya. To saboda haka bai kamata shi kuma mai mulkin ba ko mai wani abu ya ce zai ɗagawa ya jayayya da shi, to sai Allah ya ga bayansa. Ga nan dai shi wannan wanda za mu faɗa za a je da ya ƙare. Inda Karuna, kaga shi Karuna kana ya zama kawai Musa, daga mutanen Annabi Musa, Ibnu ammihi, a dan ammin shi ne, wa bana khalati, kuma dan halasa ne, da ɓangaren mahaifinsa da ɓangaren mahaifiyarsa duk suna da nasaba da Annabi Musa. Wa amana bi, kuma ya ba da gaskiya da Annabi Musa, fa baga alaihi, amma sai riƙa zalunta Annabi Musa bil kibri, ya riƙa girman kai, wal uluwi, ya riƙa nuna ɗaukaka ga Annabi Musa, wa kasaratul mali, wajen yana da yawan kuɗi. Wa atainahu min al-kunuzi, mun bashi daga taskoki, kuɗin da muka bashi, ma inda zaka ji kuɗin ba irin su. Makullan shi ma, makullai ma na taskokin an rihe, in za a tafi da su ba ma a sa makullan a jihu ba. Ka gane ko? A'a, raƙun mamaki ɗaukar makullan. Wa atainahu min al-kunuzi Mun bashi daga taskoki inda yake aza kuɗin shi, zinare shi da azurfar shi da abubuwansa. Ma inna mafatiha latanu bil usbati. Makullan shi ma suna nauyi ga jama'a su ɗauke su. Makullan sun yi ƙarfin a sa aljihu in za a yi tafiya. Aljama'atu jama'a ashabul quwwati, ulil quwwati, ma abuta ƙarfi, taskulum tana nawaya su. Littani uiddatun an ce matuƙ tanu'u bil usbati ulil quwwati, an ce mutum 70 ke ɗaukar su, wakila 40, wakila asharatu, wakila an ce gairi zalika. Wannan iz qala liqaumihi, yayin da yake ce ya ce ma yayin iz qala lahu qaumuhu, yayin da mutanensa suke ce masa shi Karuna saboda ya samu kuɗi. Almu'minuna min bani Isra'ila, mu'minai daga bani Isra'ila suke ce mai la tafrah, kada kai farin ciki bi kasaratil mali, da yawan dukiyar nan da aka baka, faraha badalin, amma farin ciki na girman kai. Allah na son ai qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ana son ai farin ciki da rahama Allah, ai farin ciki da ni'ima Allah, amma ba a son farin ciki na girman kai. Ko me Allah ya baka, in za ka yi farin ciki, ka farin ciki na godiya Allah, amma kar kai farin ciki na girman kai na ɗagawa. Kar ka ganin kamar kai kaɗai aka ba ko kai wayan kai baka. Nan gaba za a ji inda yake cewa shi ai wannan kuɗin, wannan duke hikima shi ce, ba wani ya bashi ba, wai dabara shi ce da wayan shi ta tattara mai ita. To saboda haka qala inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani saboda wani ilimi da nake da shi, shi aka bani wannan duke. Inna Allah, Ubangiji Allah, la yuhibbul farihina, yana azaba ga masu farin ciki, farin ciki na girman kai, amma Allah yana sa rahama ga masu farin ciki, farin ciki na godiya Allah. Wabtagi.
وابتغ فيما آتيك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Masu yi mai nasiha sai suka ce wabtagi, ka nemi addar al-akhirata, gidan lahira, bai ma ataka Allah, da abin da Allah ya baka, min al-mali, daga dukiyar nan, bi an tunfika fi da'atin lahi, ka riƙa ci da dukiyar nan taka cikin bautar Allah, cikin bin Allah. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta da rabanka na duniya, ai ta'amalu fi halil akhirati, rabanka kai ƙoƙari ka samu bakin raban da ka samu nan duniya, raban da ka samu nan duniya to ƙoƙari ka bi an ta'amala fi halil akhirati, kai aiki cikin shi saboda lahira. Wa ahsin, ka riƙa kyautatawa lin nasi, ga mutane, bi sadaka, da sadaka da dukiyarka, kama ahsana Allahu ilaika, kamar da shi ma Allah ya kyautata maka ya baka dukiya. Wala tabgil fasada, kada ka riƙa neman banna fil ardi, cikin ƙasa, bi amalil ma'asi, da aikin sabo, saboda Allah ya baka dukiya ka riƙa aikata sabo da ita. Inna Allah, Ubangiji Allah, la yuhibbul mufsidin, yana azaba ga masu sabansa, ai ma'ana yu'aqibum, yana masu azaba. Da yake cewa kada kai farin ciki faraha badare, farin ciki na girman kai. Aka ce ana son farin ciki amma na godiya Allah. In Allah baka ni'ima kai farin ciki, amma farin ciki na godiya Allah. Amma kada ka riƙa farin ciki na rena mutane, kana ganin kamar wata dubara ka ta baka ko wayan ka ya baka, wanda ba su samu ba kana ganin kamar sakarkari ba su iya biɗa ba. Kai tattalinka da ƙoƙarinka da hikimarka ta sa ka samu. Ka riƙa wannan, a'a, ba haka ba ne, Allah ne ya baka. La'annahu mazmum, domin farin ciki na rena mutane abin zargi ne.
وأما الفرح بالدنيا
Amma farin ciki da in Allah ya baka ni'imar duniya,
من حيث أنها تعينه على أمور الآخرة
bagiran da cewa ita duniya in tana hannun shi za ta taimaka mai a bisa al'amuran lahira,
كقضاء الدين
kamar biyan bashi. In kana da kuɗi sai ka riƙa biyan, in ana bin ka bashi sai ka biya, in kuma ana bin wani sai ka biya masa. Dan yana daga cikin haƙƙin zakka, inna masadaqatul fuqara wal masakin, sai aka ce wal garimina, da wa'anda ake bi bashi.
والصدقة
In mutum Allah bashi dukiya, ga wani cikin mutane ana bin shi bashi bai da abin biya, to dan yana da haƙƙin zakka ka biya mashi, shine kara idaini, kamar biya ma mutane bashi, ko kai kuma ana bin ka bashi, in kana da kuɗi ai sai ka biya. Wa sadaqati, da sadaka, ka riƙa yin sadaka.
وإطعام الجائع
Ci da masu jin yunwa, musamman kamar yanzu da azumin nan, ka riƙa abinci ana ba masu jin yunwa suna ci. Wanda kaga akwai alheri da wani wannan.
وغير ذلك فلا بأس به.
Babu laifi da shi wannan dan kai farin ciki haka ka ba da, sanda ka ba da kaga Allah ne ya bani, gashi ina ba da ina jin daɗi, wannan ba farin ciki ba ne wanda yake na wanda ake zargi. Da an tunfika hu fi da'atin lahi, da ka riƙa Da dukiyarka cikin biyan Allah.
كصلة الرحم.
Kamar sada zumunci, ɗan uwanka na kusa ka riƙa taimaka masu da dukiyarka. Dan in mutum ya ba ɗan uwan shi sadaka, to ya samu lada biyu, ga lada sadaka, ga lada sada zumunci. In wani ka ba, to in ka bashi to ka samu lada ɗaya, lada sadaka kawai ka samu. Amma in ka ba ɗan uwanka sadaka, to ga lada sadaka kuma ga lada sada zumunci, kuma ga lada rage jin zahi. Don kullum yana ganin ka ɗan uwa, to sai riƙa jin dan ɗan uwa ya hina nisa jin zahi. In ɗan uwa ya samu wani abu, in kana taimaka mashi sai ka ga kun zanna lafiya ba jin zafi kaza. Wa gairi zalika, da wani wannan. Wala tansa nasibaka, kaga yanzu shi Karuna ai dan uwansu ne. Da Allah ya ba Annabi Musa annabtaka, ya ba Haruna, shi kuma yana zanna haka nan sai riƙa jin zafi. To sai Allah ya ba shi kuɗi, to kuma da ya ba shi kuɗin sai zama halaka gare shi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, da ya ce kada ka manta rabanka na duniya.
بأن تصرف عمرك في مرضاة ربك.
Wai abin da yake nuni rabanka na duniya, abin da duk lokacinka shine rabanka na duniya. To ka riƙa juyar da rayuwarka cikin abin da Allah ya yarda da shi. Duk rayuwarka ka ƙoƙari ka riƙa aiki da ita cikin inda Allah ya yarda da shi.
ولا تدع نفسك من غير خير.
Kada ka bar ranka ba tare da alheri ba, a ganka zanna haka nan sululu baka komi. A kowane lokaci a same ka cikin wani aikin alheri.
وتصير يوم القيامة مفلسا لها.
In mutum ya zauna, in mutum ya zanna duniya bai aikata alheri, ya zanna haka nan ko majalisa ana hira, ko ya zanna haka nan ba wani aikin alheri yake ba, ko bai zikiri, bai salati ga annabi, bai la ilaha, ya zanna haka haka nan ya ta zaman shi na banza, to zai zama abin yi ma waso so ranar kiyama. Zai ga lokacin shi ya wuce shi ba wani aikin kirki.
لما في الحديث.
Dan abin da ya zo cikin hadisi.
اغتنم خمسا قبل خمس.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara, ya ce mu ci riba ta hali biyar da muke ciki kamin wasu hali biyar su same mu.
نعم. شبابك قبل هرمك.
Ka ci riba ƙuriciyarka kamin tsufanka. In kana da ƙuriciya, to duk wani aiki bai gagararka, ko me za ka iya, ko mene ne, duk wani ciwo ɗan kaɗan wanda zai kama ka in kana da ƙuriciya, ka kwantar da kai. To in kana da ƙuriciya da sauran jini a jika, to ba ka ma kwanciya, sai ka ga lafiya lau. Shi yasa malamin mu Asagir yake cewa wai ta ƙuriciya wani ɗan raune-raune aka ji, to sai a take wani wata ƴar kare kare zo wani ɗan ɗaurin ɗauri kawai dandanan sai ka take. Amma da mutum yana da ƙuriciya da ya wani ɗan ciwo sai ka ce bari in aje mashi, ba damuwa, zan aje mashi, zan aje mashi. Amma da ka zama dattijo, ka fara laccantaka, to sai ta ce to tunda yanzu ka fara laccantaka zan maido ma ajiya ka fa. To wani ɗan raune raune da wata kare, wata gocewa gocewa da wani duk sai ta maido ma kayanka. Eh, sai ka ji mutum na cewa ai sadda can sadda nake yaro ne muka ɗan yi wani hatsarin mota shine na taso yanzu, ko muka ɗan na ɗan kare na ɗan taso yanzu. To duk sai ta maido ma ajiya ka kenan. Duk sai ta maido ma ajiya saboda ka fara laccantaka, ga kayanka nan ka isa ka ɗauka. Amma sadda kake da yarinta sai ta to ka ci sadda kake da ƙarhin nan kana gautsa, ka ci riba ƙuriciyar ka kamin tsuha ya zo.
وصحتك قبل سقمك.
Ci ribar lafiya kamin rashin lafiyar ka ta zo. In ana da lafiya ake yin komi, amma in ba lafiya ta raki kawai ake yi.
وفراغك قبل شغلك.
Ka ci ribar faraga ka kamin shagala ta zo ma. Kana da faraga, ba ka da mata, ba ka da ɗa, ba ka da komi, kana da faraga. Ko karatu za ka yi, ko menene za ka yi. Amma da ka fara samun ƴaƴa, aka fara samun jikoki, aka faraga ta riga ta ƙare.
وغناك قبل فقرك.
Ka ci ribar wadata kamin talauci ya zo. Sannan Allah ya baka dama kana da wani abu, ƙoƙari ka jajjefa ayyukan alheri kamin talauci ya same ka, ko dukiyar ta ƙare ko kai ka ƙare. Dan cikin biyu dama ita dukiya haka za a mata, ko dai ita ta ƙare ta bakka, ko kai ka ƙare ka batta. To kai ƙoƙari in Allah ya baka ita, ka jajjefa ayyukan alheri da ita, ka ci ribar ta. Ba sai ka tafi wani ya ta aikin alherin ko ba rubuta ma lada za a yi ba.
وحياتك قبل موتك.
An zo ƙarshe kenan, ka ci riban rayuwa kamin mutuwa ta zo. Ba riba kamar rayuwa. Saboda haka duk sanda Allah ya baka rayuwa, kai ta ƙoƙari kana ayyukan alkhairi kamin mutuwa ta zo.
وقيل المراد بالنصيب
Aka ce wai da aka ce wabtagi fi ma ataka Allahu dara lahirata wala tansa nasibaka min ad-dunya, wai kada ka mance da rabanka na duniya ba. Shine wani ya ce rabanka na duniya duk abin da zaka yi ta daga cikin shi, duk abin da ka samu duniya, to bakin rabanka duniya wanda zaka tafi da shi Likkafani.
الكفن. الكفن. ومعن التجهيز.
Da wahalar ruhewa, shi kadai zaka tafi da shi. In mutum ya mutu, Wannan ɗan gyamtan da rigar da ake sa mashi da wannan likafan da za shi ne raban shi. Duk cikin duke shi ba abin da zai tai da shi sai wannan. Sai fa wahalar riƙe yan kuɗin tukane wanda za a riga da su, wanda za a saya, da masu gini in ana ba su wani abu, to shi ma wannan wahala, to su ne kada za ka tai da su. Sauran ko duk nan za ka ba su.
قال الشاعر.
Wani mai waƙa ya ce:
نصيبك مما تجمع الدار كله.
Rida'ani tadrai fihi ma wahanu.
نعم.
Nasibuka rabanka mimma ta jama'u da abin da kake wahala tattarawa a dahar matuƙar zamani kullum dukkan shi kana ta tarawa kana tarawa.
رداءان.
Mayafi biyu shine gyabto biyu.
تدرج فيهما.
A nan naɗe ka cikinsu.
وحنوط.
Sai fa turare da za a sanya.
الله أكبر.
Shi ne kadai.
نعم.
Sai ka je ka ba su, sai a raba masu kowa sai ta wurin shi nashi.
الله أكبر.
A ba wancan nata, a ba wani nashi. Shi kuma albarkacin an ba wancan an ba wani, to sai kawai sai kaga wani ya samu, wancan ya samu, wancan ya samu. Dama duk nasu ne Allah ya tattara ma. An ce ƙoƙarin mutum ya sa mutum ya tattara arzikin mutum wajen 100,000 ko dubu miliyan nawa.
نعم.
Amma iyaka dai wajen ci nashi kawai zai ci. Da ya gama cin nashi sai ya tafi, sai ya bari, sai a rarraba, sai a ba masu kayan su ci gaba da amfani da su. Qala inna ma utitu.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Wala yus'alu an dhunubihim. Da aka yi mai nasiha aka ce ba girman kai saboda yana da kuɗi. Ya ce inna ma utituhu, ni fa wannan dukiya an bani shi ala ilimin indi, a bisa ilimi na. Ni masanin tattalin arziki ne. Eh, na karanci economy kenan ko? Tattali ya sa ya tattalin shi ya ja mashi ya riƙe. A'a, ko mun iya tattalin ka in ba Allah bai tattalin ma ba, ba ka riƙe komi. Allah na cewa wa annahu huwa agana wa agana. Allah shi ke ba da wadata, shi ke ba da abin da za a yi kiniya da shi. Da kaga ka ci abu ka rage, to Allah ne ya sa ka ci ka rage. Wanda sun yi ka iya masanan tattalin arziki, sun yi ka iya tattalin arziki, amma ba su da shi sai sun ji sun bido. Ala ilmin indi, a bisa ilimi da nake da shi. Ai fi maqabalatihi, cikin dabartaka da ilimi na. Wa kana alamu bani isra'ila, ya zan shine mahi ilimi daga bani isra'ila bi taurati da taura ba da Musa wa Haruna, daga Musa da Haruna.
نعم.
Qala ta'ala, Allah ya ce mashi awalam ya alam, yanzu bai sani ba annallaha, Ubangiji Allah kada a halaka min qablihi man huwa min alquruni. Allah ai ya halakar da mafi ƙarfi daga gare shi min alquruni, daga min qablihi kamin shi min alquruni, daga karnoni shine jama'o'i, man huwa ashadda minhu quwwatan, wanda yake shi shine mahi tsananin ƙarfi gare shi wa akasaru jam'a, mahi yawan tarawa gare shi da mali ga dukiya. Ai masu kuɗi da yawa wasu Allah ya halaka su. Wa huwa alimun bi zalika, shi ya sani shi Karuna. Wa halakahum Allah, kuma Allah ya halakar da su. Wala yasalu an zunubihim mujrimun, ba a tambayar mujrimai in mutane suka yi laifi suka zama kafirai, to Allah kawai sai halaka su, ba ma sai an tambaye su ba an je me suka yi. Li ilmihi ta'ala biha, dan Allah ya san abin da suka aikata. Fa yadkhiluhum an-nar, sai a sa su wuta bila hisabin, ba tare da hisabi ba. Yadda ake kai wasu can aljanna ba tare da hisabi ba, ranar mun yi bayanin cewa su za a kai su aljanna, sai daga baya su riƙa cewa ina kaza, ina wuri da ake cewa za a yi kaza, a ce ai kun wuto wurin ba ku sani ba. To shi ma wuta akwai wanda sun tashi wuce su ko tambaya ba kawai sai a wuce da su wuta kai tsaye, saboda laifin su yayi yawa. Fa kharaja.
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Fa kharaja, sai Qaruna ya hito, ala fa kharaja Qarun, sai Qaruna ya fito ala qaumihi, a bisa mutanansa fi zinati, cikin ado, cikin ado yawo ado. An ce akwai wani hawa da yake shiryawa, kamar hawan sulke haka, kamar hawan sallah kenan za a ce, amma dai shi yana yi ne na alfahari ne don ya nuna ma mutane irin dukiya ta. Shi da wa atba'ihi kasirina, da mabiyan shi masu yawa rukubana, suna bisa abubuwan hawa, mutahallina, sun yi ado bi malabisar zahabi, da kayan ɗaurawa na zinari, wal hariri da azurwa da hariri, ala khuyulin, sun hau bisa dawaki, wa bigalin da alfadarai, su ma alfadaran da dawakin mutahalliyatin da an masu ado. Ado ne na a hito a yi izgili, a rena talakawa, a rena mutane, a nuna masu Annabi Musa da Haruna, a nuna masu ɗagawa. Sai wani irin hawa, in ka ji hawan abin ya wuce duk hawan da kake zato. Duk wata daba da za a shirya to ta wuce wannan daba da zai shirya, ta wuce wannan. Tunda duk daba da ake ai ba Ɗaukar wasu mutane masu kayan zinari a riƙa hawa da su ko? Qala alladhina yuriduna alhayata, waɗanda suke 'yan duniya ne, rayuwar duniya na burge su, sai ka suna cewa ya laita lana misala ma utiya qaruna, da ma dai an ba mu irin abin da aka ba karuna. Wai suna cewa kai irin karuna Allah ya ba shi rabo mai yawa, ya ce da ma mu ma a ba mu irin shi. Misala ma utiya qaruna fi duniya, irin kwatancin da aka ba karuna cikin duniya. Innahu shi karuna lazu hazzin, wallahi ma abocin rabo ne azimi mai girma. Za ka ji Hausa na cewa ai wani yana da nasibi. To shi ko kamar yana ganin kamar bai da nasibin kenan.
نعم.
To su ma suna cewa kai ai karuna akwai nasibi, ya samu rabo mai yawa.
نعم.
Suna ganin wa yana da nasibi wa mai yawa fiha cikin duniya, ya samu ya nemi duniya kuma ya samu. Wa qala alladhina yuriduna hayata dunya, qala alladhina yuriduna, qala alladhina, wa qala alladhina, wa qala alladhina utul ilma.
نعم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقيها إلا الصابرون.
An ce yana hitowa wa kana khurujuhu yawm as-sabt, ya zama yana hita ne ranar Asabar radda ba su aiki. Ka san su Yahudawa da Asabar ran nan ba su aiki, nasara ran Lahadi ran nan ba su aiki. To sai radda kowa ya san ana hutawa, duk mutane suna nan gida, za a tsaya yan kallo su kalle shi. Ka san mu ko kan mu nan ana son a wata hidima sai a ce bari sai Asabar ko Lahadi, sannan mutane ba su da shiga da yawa, ma'aikata duk suna nan. To shi ma radda kowa ba aikin komi, to ran yake hitowa da adansa. Eh, bi atba'i da mabiyansa. Kila an ce kanu arba'ata alafin, an ce mutum 4,000 ne yake ado da kayan hawa a taho a kai.
وقيل 90,000.
Aka ce a mutum 90,000 ne.
عليهم المعسكرات.
Asfarat, akwai kayayyaki rawaya tare da su.
وهو أول يوم
Ru'iya fihim asfarat shine farkon rana wadda aka ga kaya rawaya wajen ƙaruna.
وكان عن يمينه 300 غلام.
Wajen dama ta akwai saurayi 300.
وعن يساره 300 جارية.
Wajen hagun shi kuma akwai budurwa 300 duk an masu ado suna da shi yana tsakiya.
بيض.
Farfaru.
عليهن الحلي.
An sa masa kayan ado na zinari da azurfa.
والديباج.
An sa masa dibaji.
وكانت خيولهم
Dawakinsu sun zam.
وبغالهم
Alfadaran shi sun zam.
متحلية بالديباج الأحمر.
An masu ado da dibaji ja.
وكانت بغلته شهباء.
Amma shi mai gida alfadarar shi da yake hawa wake-wake ce.
بيضاء.
Fara. Bagalatu shahaba a ƙasar.
بياضها.
A ƙasar min sawadiha. An ce wake-wake ce. To amma fari ya yi yawa daga bakin.
سرجها من ذهب.
Sirjin da ake sa mashi shi karuna na zinari.
وكان على سرجها أرجوان.
Akwai wata shinhiɗa wurin sirjin nashi, wata kadifatun, wata shinhiɗa ce hamra a ja ake sa mai wajen sirjin nashi. Kayan dai doki duk baki ɗaya kuma masu kyau, an zo kowa an bashi ya hau, karuna zai hawa. Hawan na ɓata wa mutane rai ne da isgilanci da nuna gadara da nuna isa. Qala alladhina yuriduna hayatad dunya, waɗanda ke neman rayuwar duniya wanda a nan cikin sharri ne.
قال الذين أوتوا العلم. نعم.
Wa kanu mu'minina, su wannan masu cewa da masu aka ba irin kai karuna yana da rabo mai yawa, suna cewa su ma mu'mine ne. Wa kanu mu'minina, amma dai mu'mine ne, amma annahum majubuna, amma suna da shamaki, suna da hijabi, wanda har zai ga ni'imar duniya riƙa sha da mashi, ai kaga yana da hijabi. Ana son ka ga ni'ima ka ce da ma kai, amma in an nuhi Allah, in an nuhi Allah da ita.
نعم.
Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa babu hasada sai cikin abu biyu. Mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, Qur'ani kaga Allah ya ba mutum, kullum yana karantawa, yana tashi, yana tsayuwa da shi cikin dare, yana ibada, yana ta gaya mutane, to ka ce da ma ni Allah ya bani alqur'ani in riƙa yadda wani ke yi. Ko a mutum ne kaga Allah ya bashi dukiya, sai Allah ya sallada shi yana ta yin aikin alheri da ita, yayi wannan, yayi wannan, yana ta taimako al'umma da ita. Ka ce da ma ni Allah ya ba dukiya irin ta wani. Eh, wannan hasada ce, amma ba hasada ba, ana ce da ita gibda. Manzo Allah na ce la hasada illa fi isnaini, babu hasada sai cikin abu. Amma ba a ganin mutum Allah ba shi dukiya yana kecire ni, yana ɗagawa, yana rena mutane, yana abin da yake so da ita, kace da ma kai. A wannan in kace da ma kai to ba ka da dukiya, amma duk izgilin da ya samu ya rena mutane, to sai Allah ya rubuta ma zunubi. Sanda mutum ya yake alheri kai burin kace da ma kai, to sai Allah baka lada. Duk sanda mutum aka yi wani aikin izgilanci na sabo, mutum ya ce kai wani sun ji daɗi suna abin da suke, dama shi, to shi ma sai ya samu wannan zunubi. Ba dukiyai, ba jin daɗin, amma ya samu zunubi shi. Wa kanu mu'minina an gaira annahum mahjubina wa hiya mansubatun bi nuni alzamakum Allah, ya ce wailakum, ka gane ko sawabul lahi laita lana misla ma utiya Qaruna. Wal aslu fil wayli addu'a bil halaki summa su'mila fil zajari war rada'i. Qaruna an ce da zu hazin azim fa hasamna bi wa qala alladhina utul
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
wala yulqaha illa sabir. To sai da wa'annan suka ce da ma mu aka ba irin abin da aka ba Karuna. Qala lahum alladhina utul ilma, sai wanda Allah ya ba ilimi, ilimin bima wa'ada Allahu fil akhirati, da abin da Allah ya masa alƙawari can lahira, suka ce wailakum, kai can ku tir da ku, wannan magana da kuke ai bata kamata ba ku riƙa cewa da ma ku ne Karuna. Sawabul lahi, ai lada Allah fil akhirati tan lahira, fil jannati cikin aljanna, khairu, ita ta hile man amana, ga wanda ya imani, wa amila salihan, ya aikata aikin kirki, ita ta himin ma utiya Qaruna, abin da aka ba Qaruna fi duniya cikin duniya. Wala yalqaha, amma ba mai haɗuwa da ita, ba mai haɗuwa da wannan lada ta aljanna, almusabu biha, wanda za a saka da ita, illa sabiruna, sai masu haƙuri ala da'ati, a bisa da'a Allah, suna bin Allah, wa anil ma'asiyati, kuma masu haƙuri ga barin sabon Allah. To su ne su wannan da suka nuna sun ga kyawun abin da aka ba Karuna, sai wa'annan suka yi masa faɗa, suka gaya masa, suka ce ai rabon lahira, Allah ya baka rabon lahira, ai wannan rabon na duniya wanda ke karewa. Ko yanzu haka ne ba a san ka ga mutum Allah ya baka, in dai kai musulmi ne, Allah ya baka alqur'ani, kana karanta alqur'ani kana ganewa, kaga Allah ya ba wani abu na duniya ka riƙa cewa da ma kai aka ba. To manzo Allah ya ce kamar ka kaskasta abin da Allah ya girmama, abin da Allah ya kaskas, ka girmama abin da Allah ya kaskasta, ka ɗaukaka abin da Allah ya kaskasta. Ba abin da ya kai Allah baka imani da karatun alqur'ani. Fa samna bi.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Fa sabna bihi, Allah ya ce sai muka kisfe shi bi Karuna, da Karuna, wa bi darihi, da gidansa, muka kisfe su al'arda bisa ƙasa, suka fada cikin ƙasa, tunda girman kai suke, to sai ƙasa ta rubza da su, ta fada da su, suka shiga ciki. Dama shi mai girman kai ji yake kamar zai taɓo sama, to sai aka sa su ƙasa, suka fada ƙasa. Fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Sai Karuna ya zan ba a samu wata jama'a ba, wannan jama'a da ke cewa ina ma su ne shi, ba su zama za su taimaka masa ba, ba wanda zai taimaka masa min dunillahi, ba Allah ba, gairu waninsa, bi an yamna u anhul halaka, su hana shi halaka. Wa ma kana min al-muntasirina, Karuna bai zan abin daga abin taimakawa ba. Fa hasabna bi, suka ce sai muka kisfe da shi al'arda ƙasa, wa bidarihi, da gidansa, kawai da shi da gidansa. To gidan na zinari ne, za a je da gidan yake an mai ƙofa ta zinari, an giggina shi, ka ce dai gidan irin ana ce aljanna suke da gidajen zinari, to haka ya gina gidan. Kaga mu yanzu nan da yadda mai kuɗi ya kuɗi ba kawo zinari ya sa ƙofa gida ya mai ƙofa zinari ko ai barayi ma zai so su ɓalle ko ƙwarai. To shi gidan na ƙofa zinari aka yi. To shi Karuna gidan ba a taɓa samun duk lokacin shi ba a taɓa gida kamar shi ba. To da Allah ya kisfe shi, dama an gaya ma da mahaifinsa da mahaifin Annabi Musa uwa ɗaya uba ɗaya, da mahaifiyarsa da mahaifiyar Annabi Musa ƴan uwan juna ne. To sai kuma su Bani Isra'ila suka ce ai abin da ya sa ya kashe shi, ya mai wani addu'a ya nice ƙasa, gidan yake so. Dan ba mai gane shi sai Annabi Musa. Dan akwai gado tsakanin su, kan an mishi dan kan mishi kiki da dan mishi da ana gado. Sai suka ce ai gidan ma son gidan yake, shi yasa ai yanzu kaga da baya nan shi zai shiga da gidan. Da mutane ka san dan adam ko me aka sai ya ce saboda kaza. To sai Annabi Musa ya ce to Allah gidan ma shi.
Ma yadda Karuna nan sai Allah ya nutsar da gidan. Sai aka nutsar da gidan, ce to shi kenan. An huta. Masu cewa saboda ya ci gadon gidan, to shi ma gidan ya tafi. Fa hasabna bi, muka kisfe da shi wa bidari al-arda da ƙasar da gidan. Qala ahlul ilmi, mabuta ilmi suka faɗa bil ahbari da labarai wasu yare da sirori.
كان قارون أعلم بني إسرائيل
Shi Karuna ya zan ya zan yayi bani Isra'ila sani
بعد موسى وهارون.
Bayan Annabi Musa da Haruna.
وأقرأهم للتوراة.
Kuma shi ne mafi karatunsu ga Taura.
وأجملهم.
Ya yi su kyau. Allah ya ba shi sifa mai kyau.
وأغناهم.
Kuma ya yi su wadata. Duk Allah ya haɗa mai wannan. Ga karatu, ga kyau, ga wadata.
وكان حسن الصوت.
Ya zama mai kyawun murya.
فبغى.
Sai ya zalunci.
وطغى.
Ya yi shishigi.
واعتزل بأتباعه.
Ya janye da mutanensa. Annabi Musa daban, mutanensa daban, shi kuma masu biye da shi yan abishi a ce a sha miya suna biye da shi.
وجعل موسى يداريه.
Annama Annabi Musa bai nuna mai kiyayya ba, sai riƙa lallashin shi.
للقرابة التي بينهما.
Saboda kusancin da ke akwai tsakaninsu, akwai dangantaka.
وهو يؤذيه في كل وقت.
Shi ko yana cuta ma Annabi Musa cikin kowane lokaci.
ولا يزيد إلا عتوا.
Wannan abu Annabi Musa na bin shi yana lallashi, amma abun bai ƙara mai komai sai girman kai wata jabara da tsaurin kai.
ومعاداة لموسى.
Da gaba da ƙiyayya ga Annabi Musa.
حتى بني دارا.
A sai da ya gini wani gida.
وجعل بابها من الذهب.
Ya sa gidan ƙofar shi ta azurfa, ta zinariya.
وضرب على جدرانها مفاتيح الذهب.
Ya sanya a bisa bangayenta mabuɗai na zinariya.
وكان الملأ نعم.
Safa'iha, safa'iha. Alluna, alluna na zinariya. Aka wasu alluna duk na zinariya aka zagaye gidan da su.
وكان الملأ من بني إسرائيل.
Jama'a daga bani Isra'ila sun zamo Suna sauko wurin shi.
يغدون إليه. ويروحون.
Suna maraice, masu zuwa da safe daban, safe da maraice gidan shi mutane ba su yankewa.
ويطعمهم الطعام.
Yana ci da su abinci.
ويحدثونه.
Yana zama suna hira da shi.
ويضاحكونه.
Ana darereniya, ana dariya, ana annashuwa, ana cin abinci.
قال ابن عباس.
A tunda shi Annabi Musa yana tare da jama'a shi masu tsoron Allah. Shi kuma ya ja mutanen shi daban, yana ba su abinci, ana zuwa ana hira, ana shaƙatawa. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce,
فلما نزلت الزكاة.
Yayin da maganar zakka ta sauko A bisa Annabi Musa.
على موسى. أتاه قارون.
Sai ya je ma atahu, sai Karuna ya zo wurin shi.
فصالحه على دينار واحد.
Ya ce, yanzu ya za a yi zakkan nan, shi dai ga kuɗi gare masu yawa, to yanzu ya za a yi a yi zakkan nan? To ga yadda ake badawa, amma shi sai aka yi maslaha da shi dan a zauna lafiya da shi. Aka ce an yi sulhu da shi ala kulli alfi dinari, kan ko a bisa duk dinari 1000, ala dinari ya ba da dinari ɗaya. Duk dinari 1000 ya ba da dinari ɗaya.
وعلى درهم على كل 1000 درهم.
Wa ala kulli dirhami, a bisa dukkan dirhami 1000 dirhami ɗaya.
وعلى شاة عن كل 1000 شاة.
A bisa kowace akuya 1000 ya ba da akuya ɗaya.
وكذلك سائر الأشياء.
Haka nan duk abin da ya mallaka ya ɗauko 1000 ya ba da ɗaya.
ثم رجع إلى بيته.
Sai Ƙaruna ya koma gida. Ya ce, to zan je a diba a gani. A yi shawara, sai ya lissafa.
فحسبه. فوجده شيئا كثيرا.
Sai ya ce, kai, wannan abu yana da yawa.
فلم تسمح نفسه بذلك.
Sai ran shi bai rangwame ba. Annabi Musa aka kawo zakka, aka kawo zakka, dai shi ya ce kai, ya lissafa kuɗin suna da yawa.
فجمع بني إسرائيل.
Shi ko ba ga yawan su Allah ya bashi ko? Ai Allah ya bashi da yawa ko? To shi kuma cikin 1000 ya ba da ɗaya, amma sai ya ce in an ba da abin akwai yawa.
فجمع بني إسرائيل.
Sai ya tattara bani Isra'ila.
وقال لهم.
Bayan ya hana zakai kuma sai ya ce masu,
أن موسى قد أمركم بكل شيء.
To kun ga dai Musa ya hore ku da komai, sai ya ce Allah ya ce ayi, komai sai ya ce ayi, Allah ya ce ayi.
فأطعتموه.
Gashi duk kuna biyayya gare shi.
وهو يريد أن يأخذ أموالكم.
Amma dai yanzu yana nihin ya anshi dukiyoyinku, kuma yanzu kuɗi an komo wajen kuɗi za a ansa.
قالت بنو إسرائيل.
Sai bani Isra'ila suka ce,
أنت كبيرنا.
Ai kai ne mai gida wurinmu.
فمرنا بما شئت.
Hore mu da duk abin da ka hore mu, ya kake ganin za a hudo ma abin?
قال.
Ya ce,
آمركم تأتونا بفلانة الزانية.
Ya ce abin da ya kamata yadda za a yi maganin shi kawai a rage mai daraja, a rage mai ƙwarin gwiwa cikin mutane. Abin da ya kamata a yi mai, a zo da mata a yi mashi ƙazafi da ita, ku zo da wance mazinaciya.
فنجعل لها جعلا.
Su sanya mata lada.
على أن تقذف موسى بنفسها.
Da yi Annabi Musa ƙazafi da kanta. Ita dama ana zarginta da halaye. A cikin tafsirin shi ma ya ce har ma ciki ta yi, ana son a samu wanda aka laƙawa ma cikin. Ta dama mace ce mai kai kawo. To shikenan sai aka ce a samu a ce wai Annabi Musa shine ke da cikin nata. Wai za fa ala zalika, ya ce in ta aikata wannan kharaja alaihi banu Isra'ila, ai duk banu Isra'ila za su mai tawaye wa rafa su kakkaɓe shi, shikenan an samu huta. Wai sai a dawo da shi kenan ko?
فدع نعم. فدعوها.
Sai aka kira ta.
فجعل لها قارون 1000 دينار.
Sai Karuna ya ce wani aiki muke so ki mana, kin ji kin ji yadda za a yi, za mu baki dinari 1000.
و1000 درهم.
Kuma za mu baki dirhami 1000.
وقيل
Ja'ala laha dastan min zahabin, ya ce kuma za a baki daro na zinari.
وقيل
An ce kuma qala laha Qarunu, Qarunu ya ce umawwiliki, zan ɗauki nauyinki, daga yanzu kin zama mai kuɗi, duk abin da kike so ne zan ɗauki wahalar ki riƙa miki.
وأخلطك بنسائي.
Kuma zan cuɗanya ki in maida ki cikin matan aure na. In kin wannan aikin.
على نعم. على أن تقذفي موسى بنفسك غدا
Ala an taqazifi Musa, ki ma Annabi Musa ƙazafi gobe da kai da ran da kanki.
إذا حضر بنو إسرائيل.
In banu Isra'ila suka zo.
فلما كان من الغد.
Yayin da gobe ta zo.
جمع قارون بني إسرائيل.
Sai Ƙaruna ya sa aka tattara bani Isra'ila dukansu baki ɗaya.
ثم أتى إلى موسى.
Sai ya je wurin Annabi Musa.
فقال له: إن بني إسرائيل ينتظرون خروجك.
Ya ce ma Annabi Musa. Dama ya ce a sa rana arabi da yin wa'azi. Za a tara mutane, shi Annabi Musa an ce mai wa'azi za a yi. Aka tara mutane da yawa, amma akwai abin da aka wo ƙasa wanda ake shirin za a yi. To shine sai aka je aka ce ma Annabi Musa to an taru, bani Isra'ila sun taru suna so ka hito.
نعم.
Fa kharaja ilaihim Musa, Annabi Musa ya hito, wa hum fi barahin min al-ard, suna cikin wani babban hili na ƙasa.
فقام فيهم.
Sai Annabi Musa ya tashi.
فقال: يا بني إسرائيل.
Ya ce, ya bani Isra'ila.
من سرق
Ya kama wa'azi. Ya ce wanda ya sata za mu yanke mai hannunsa.
قطعنا يده. ومن افترى جلدناه 80.
Wanda ya kiri ƙarya ya dangana ma wani, ya ce wani wani abu wanda ya cancanta a mai ƙazafi, za mu mai bulala 80.
ومن زنى وليس له امرأة جلدناه 100.
Jaladana, wanda ya zina za mu yi mai bulala 100 in dai bai da mata.
ومن زنى وله امرأة رجمناه.
Wanda kuma ya zina in yana da mata za mu jefe shi hatta ya muta sai ya mutu.
قال قارون:
Sai Ƙaruna ya daga hannu ya ce ina da tambaya.
وإن كنت أنت.
Ya ce wai da ka ce in mutum ya zina za a jehe shi, ko kai ne?
قال نعم. قال
Ya ce in kuntu ana, ya ce ko ni ne.
قال قارون: فإن بني إسرائيل يزعمون أنك هجرت بفلانة الزانية.
Sai Ƙaruna ya ce, ai bani Isra'ila wai ana nan ana ta raɗe raɗi, ana ta magana, kai ne ke baka sani ba, ana zindanka, ana cewa wai kayi kaza, kayi abu kaza da wanci.
قال موسى:
Sai Musa ya ce, ku kira ta.
ادعوها. فلما جاءت
Ashe tana nan zanne, dama ita aka ce in an kira ta to duk abin da aka ce mata yadda. Yayin da ta zo,
قال لها موسى: يا فلانة.
sai Musa ya ce mata, ya wance, ana fa'alatu biki ma yaqulu ha'ula'i, yanzu ni na aikata abin da wa'annan ke cewa na aikata da ke.
نعم. وأزم عليها.
Ya gama ta da girman Allah.
وسألها بالذي فلق البحر لبني إسرائيل.
Ya gama ta ya ce na haɗa ki da girman wanda shi ne ya tsaga maku kogi na bani Isra'ila kuka hito lafiya, Fir'auna ya halaka. Ina gama ki da wanda wannan aikin.
وأنزل التوراة.
Yana da wanda girman wanda ya saukar da Taura, illa sadaka sai ta yi gaskiya. Ya ce ki da gaskiya dan girman wa'annan.
فتداركها الله بالتوفيق.
Sai Allah ya riske ta daga mo da katari.
فقالت في نفسها:
Shehu ya ce sai ta ce, a na haɗu da ƙazanta biyu.
Ga dama tana cikin gauɗa zina, ga ta tayi cikin shege, kuma imma annabin Allah kazafi cikin ranta sai ta ce haka. Ce abu ai ɗaya ma ya isa.
نعم.
Laifi ɗaya ma kawai ya ishe ni. Kuma a kira ni a hada ni da annabin Allah in mai kazafi. Kazafin ma da wani ma za a yi mawa, annama annabin Allah a ce mai kazafi, sai Allah ya riske ta da rahama. Kuɗin ba su kama ranta ba bai Allah. Wani in wani ne ai shi sai dai da za a yi da ai. Sai ya ci kuɗin.
فقالت في نفسها.
Sai ta faɗa cikin kanta.
أحدث توبة.
Shi ne shaidar zur. Shaidar zur ba ta da fa'ida. Manzo Allah sallama yana faɗin kaba'irai. Kaza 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 babban zunubi. Yana kishin gida yake hidin magana. Amma da ya zo zai magana shaidar zur sai ya tashi zanne ya ce ala wa shahadatu su, ala wa shahadatu su, ala, ya dinga cewa da shaidar zur, da shaidar zur, da shaidar zur. Har sabai suka ce da ma dai ya shiru haka. Saboda shaidar zur ba matsala kamar ta. Abinda mutum ya san ƙarya ne, amma saboda za a bashi wani abu ya zo ƙarya ko gudun kan wani ya hana shi wani abu ya ƙarya ya ce haka ne. Wannan duk abin da ba haka ba ne. Duk wannan matsalar da muke fama da ita kasan mu shaidar zur ke kawo ta. Abinda ba na gaskiya ba a zo a ce gaskiya ne. Wanda bai yi abu ba a ce yayi, ko wanda ba a yi da shi ba a ce yayi, ko a kira mutum akan shaida a ce yayi. To duk matsala take kawo, ba ƙaramin matsala take kawo da rashin zaman lafiya da rashin ba mai haƙƙi haƙƙin shi.
فقالت في نفسها.
Sai ta faɗa cikin ranta.
أحدث توبة.
Ta ce in fari dai tuba.
أفضل من أن أوذي رسول الله.
Shi ya da in cuci manzon Allah.
فقالت لا والله.
Sai wannan mata ta ce wallahi ba haka aka yi ba.
ولكن
Ja'ala li qaruna ju'ula. Qaruna ne ya kira ni ya bani kuɗi ya sa man lada.
على أن أقذفك بنفسي.
Wai in maka ƙazafi da kaina in ce kai kai wannan abu.
فخر موسى ساجدا.
To shi dama Annabi Musa jalala gare. Ka gane ko? Ba irin su manzon Allah ba ne da za a yi musu su haƙuri. Shi yan take yanke ne. Da an bashi yanzu a san an yi. Ka gane ko? To sai ina manzon Allah ne sai ce na yi haƙuri ba komi. Shi sallallahu alaihi wasallam. Da abin da aka yi shi sai ya yafe ya haƙura ko.
صلى الله عليه وسلم.
To shi Annabi Musa sai ya faɗi ya sujjada.
يبكي.
Yana kuka.
وقال اللهم إن كنت رسولك.
Ya ce, Allah ni dai in manzanka ne.
فاغضب لي.
In dai kai ka aiko ni, ni manzanka ne, to kai fushi saboda ni.
فأوحى الله إليه.
Sai Allah ya aike gare shi.
إني أمرت الأرض.
Amar.
أمرت الأرض.
Ni na hori ƙasa.
أن تطيعك.
Ta bi ka. Duk abin da kake son ƙasa ta yi ma, to na hore ta taimaka. Murha bi ma shi ita, ka hore ta daga cikinta.
فمرها بما شئت. فقال موسى.
Duk abin da kake so ta yi ma, ta yi ma. Sai Musa ya ce, Ya ce to ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل. إن الله بعثني إلى قارون.
Allah ya aiko ne zuwa Ƙaruna kama ba asani ila Fir'auna, kamar yadda ya aiko ne wajen Fir'auna. Faman kana ma'ahu, wanda ke tare da Ƙaruna fal yalbis ma'ahu makanahu, to ya zauna inda ya sukut makanahu, ya zanna nan wurin Ƙaruna. Dama in za ko zama za a yi ga 'yan wajen Ƙaruna ga 'yan wajen Annabi Musa. Ya raba da'awai guda biyu.
ومن كان معي.
Wanda ko ke tare da ni.
فليعتزل.
To ya janye ma Ƙaruna ya dawo wajena. Fa ta zalu, sai suka jajjanye kowa aka taso sun san magana ta zama babba.
فاعتزلوا. فلم يبق مع قارون إلا رجلان.
Illa sai wasu guda biyu, mutum biyu kawai suka tsaya wajen Ƙaruna, su sai sun ga abin da za a yi.
ثم قال موسى.
Sannan Musa ya ce,
يا أرض.
ya ke ƙasa huzihim, to kama su shi da waɗanda suka ƙi janyewa kama su.
فأخذتهم الأرض.
Sai ƙasa ta kama su bi aka damihin zuwa ƙafafunsu.
ثم قال.
Sannan ya ce ya arda huzihim, ƙasa kama su, fa ahazatuhum ila rukabi, ta kama su ya zuwa gwiwa.
ثم قال يا أرض خذيهم.
Sannan ya ƙara cewa kama su dai.
فأخذتهم الأرض.
Sai ƙasa ta kama su ila ausadihim har zuwa ƙugunsu.
ثم قال يا أرض خذيهم.
Ya ƙara cewa kama su dai.
فأخذتهم إلى الأعناق.
Ta kai su zuwa wuya, sai kansu kawai ake gani.
وأصحابه في كل ذلك.
Yatanarraquna ila Musa.
نعم.
Dukkan mutanen nan da Karuna da Musa da Karuna da mutanensa suna ta kaskastar da kai zuwa Musa, wai na shiduna, wai na shida, suna gama shi da Allah.
ويناشده قارون الله.
Karuna na gama na munashada da shi, mana na gama shi da Allah, Rahim yana cewa kai mazumunci, ya haƙuri, ya haƙuri, dan Allah kai haƙuri, dan zumuncin da ke tsakanin mu. Hatta kila lahu, har sai da aka ce inda kuna shaida hu 70 marata, sai da mai magiya su 70.
وموسى في ذلك لا يلتفت إليه
Musa cikin wannan layar da tafi ta ilaihi, bai waiwaya wurin shi saboda tsananin zafi da Annabi Musa ya yi.
لشدة غضبه. ثم قال.
Sannan ga saura kai kawai ake gani, ya ce ya ardu guzi, ya ce ƙasa kamar su fan ɗabaka alaihi, sai ƙasa ta rihe su duka baki ɗaya, ta shahi kai ba ƙara ganin su.
قال قتادة.
A ƙatadar ya ce kasafat bihim, ƙasa ta kama su wa waita jaljal, yana can yana ta tahiya fil ardi cikin ƙasa, fi kulli yawmin qamat, kowane lokaci yana tafiya kamar gargwadon tsayon tsawon mutum guda. La ya bulugu qaraha, ba zai kai kare zurhin ƙasa ba ila mil kiyama, sai ranar kiyama.
وفي الخبر.
Ya zo cikin labari.
إذا وصل قارون إلى قرار الأرض السابعة
In ƙaro ne ya kai ƙasa ƙarshen ƙasa ta bakwai,
نفخ إسرافيل في الصور.
za a yi daidai da wannan ranar ne Israfila zai busa cikin ƙaho.
وأصبح بنو إسرائيل يتحدثون فيما بينهم.
Sai bani Isra'ila aka waye gari ana ta magana, ai kun ji abin da ya faru jiya, kai Allah ya mama arziki, ai ni da aka ce in taso da har na so in tsaya, Allah ya kaga suwa da suwa da suwa an wuce da su. Ana ta labari, ana tattauna magana da wata mas'ala babba in ta faru, to ai kaga za a yi ta tattaunawa.
أن موسى إنما دعا على قارون
Musa ai abin da yasa yayi a bisa Karuna ya mai annan addu'a
ليستبد بداره
ai gidan yasa wasu na cewa ai a'a ba saboda gidan ne, bari ka gani shi zai koma ciki.
وكنوزه.
Kuma duk kuɗin da ka gani nashi ai shi zai zama mai gadon shi, wa amwalihi da dukiyarsa. Kada Allah Musa kira Allah, ya roki Allah hatta husifa bidari, aka kisfa gidan wa kunuzi da dukiyar da ya mallaka duka baki ɗaya ƙasa ta shanye ta.
وأمواله الأرض.
Da dukiyar da suka nutse ƙasa.
قال بعضهم.
Abinda dai wani malamai suka ce.
مقتضى هذا الحديث.
Abinda wannan hadisi yake nunawa.
أن الأرض
La ta kullu jismu, ƙasa dai ba cin jikin shi take ba, kawai azaba aka mai yana can ba ta cinye jikin shi ba. Fa yumkinu, ashe yana yiwuwa an yulgiza a ilgazi.
ويقال.
A ce lana kafir, akwai wani kafiri la yuzla jismu, wanda jikin shi bai lalacewa ba da mutu bayan mutuwa huwa ƙaruna. Kamar za a baka tambaya a ce wani mutum ne gashi kafiri amma ƙasa ba ta cin jikin shi. Mu ko mun san ƙasa wanda ba ta cin jikin shi da shahidai da waliyai. To kafiri ne amma ƙasa ba ta cin jikin shi. Amma aka tambaye ka, kaga za a sa ka cikin tunani, sai ka ce ƙaruna ne. Yana nan ƙasai ba cin shi take, yana ta kai da kawo cikin ta. Allah shi kiyaye mu.
Salati goma goma ga annabi. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Cika da Fatiha da salatul Fatiha da ayatul kursi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya dan alharma wannan wata. Allah ya biya mu kowa bukatocin shi na alkhairi. Allah ya karɓi ibadunmu.